Daidai da haka wannan abin da muke sumi a nan gurin shine ya zama muna da gaskiya, ya zama muna da gaskiya. Saboda hatta rikici daga ana cikin rayuwar nan ai rashi ne na mai na gaskiya din. Inda gaskiya babu abin da zai kawo rikici. Ka kiyaye gaskiya, na kiyaye gaskiya, mai matsala a ciki? Amma rashin gaskiya ta shi ya mai da mu halin da muke ciki yanzu. Bandit abin da suke yi rashin gaskiya ne, Boko Haram rashin gaskiya ne, Kala Kato rashin gaskiya ne. Da haka in ka tsaya rashin gaskiya to akwai matsala. Za ku ga yanzu shi Masussuka abin da yake yanzu ya koma yana zuwa yi wa'azi tare da arna a Jos. Duk wannan dabara ce, an ce za a yi muƙabala da shi. Ai duk mai gaskiya bai tsoron muƙabala. Mu kwanan nan ba an yi muƙabala da namu ba, ya je ko bai je ba, ya yi bayani ko bai yi ba, to amma shi sai gudu aiki. Kuma ko ya so ko ya ƙi, hanyar Mai Tatsi ne yake nufi, domin Mai Tatsi ne da jawab Qur'ani ya zo, Mai Tatsi ne kuma ɗan ta'adda ne, haka gwamnati ta declare sa. Rikicin da Mai Tatsi ne ya zo da shi ba wanda ba a kashe ba. To amma zan ce za a yi muƙabala da shi, abin da ake so shine ka ce Qur'ani zalla, to zo a tattauna da kai, aka kana da gaskiya ko baka da gaskiya. Duk da baka buƙatar zurfin karatu wajen cinye shi. Yanzu ka ce mai taya ya samu Qur'ani, ya zai ce ma shi ma Qur'ani riwaya ne. To ka ce ba ruwanka da hadisi, riwaya ne. Kuma shi kansa ba bai yadda da jawabin manzon Allah wajen bayyana alqur'ani ba, amma shi yana yin nasa jawabin. Talana ba akwai abin nan a ciki ba. Duk mai gaskiya an ce za a tattauna da shi zai shirya ya je a tattauna da shi. Shi sa za ga lokacin da aka zo kan ana yin qadiyya ta malam, za ga wani mutum jiya ya fito ya yi bayani a jarida. Ba na son na kula shi, ba na son ne raddin magana sa ko guda ɗaya, amma magana ɗaya zan yi raddi. Ya ce lokacin da aka yi zaman shura, muna gane ha? Lokacin da aka yi zaman shura, tun kafin a zo wannan zaman na ƙarshe, wallahi da sama da sati ɗaya mun samu labari sun ce sai suka je suka duba, saboda dole sai suke sai sun yi malam Lawan sharri an cutar da shi. Sai suka ce to yanzu abin da za a yi mun fi yawa a shura, da haka mun je mu ce a yi ƙuri'a. To kafin sati ɗaya da zuwa wannan zaman shuran mu mun sani. Da haka kifi na ganin ka bai jar koma. Da ƙuri'a ce da 'yan ɗariƙa ne suka je suka shirya ta, da suka zo gurin suka ce ƙuri'a za a yi. Domin muna da wayo, mu da muke da daktoci da profesoci da hafizan ƙur'ani. Ku fa irin wannan tsohon da gigitacce a cikin ku wanda yake cewa mun fi ubanku tauhidi, shine su ne ba a cikin ku, wani abin arziki za ku yi. To wannan ƙuri'ar da suka ce a yi, sai muka ce a wasu dole sai an ce mallam ya yi su'ul adabi. Da za a ce mallam ya yi su'ul adabi, tun a ran da ya zauna a gurin shura za ku ƙure shi ku ce ya yi su'ul adabi. Amma ba sai bayan da aka zauna kuka gamsu da jawabansa kuma ku fito daga bayan fage kuna faɗa waɗansu maganganu ba. Dan Allah ne akwai gaskiya a ciki? Babu. Sai suka je suka yi makirci suka shiryo wai a zuwa yi ƙuri'a. Wata ran naje Abuja sai ga malam mutanen ku abin da suke shiryawa ƙuri'a za su ce a yi. Ce to alhamdulillah a yi ƙuri'a. Da aka zo sai suka ce wai a ɗaga hannu duk wanda ya da malam ya yi su'ul adabi. Kagan an ɗaga za a ga su 23, mu kuma za a ga 13. Sai muka ce a'a, wanda suka ce malam ya yi su'ul adabi su rubuta sunansu. Nan take yan ɗariƙa suka je kowa ya rubuta sunansu 23. Saboda sun ɗagara su ba ruwansu da gaskiya da sharri da makirci kawai suke so dole sai an hukunta malam. Mu kuma wanda muka yadda bai yi su'ul adabi ba, mutanenmu guda 13 su ma suka rubuta suka ce malam Lawan bai yi su'ul adabi ba. Kaga yanzu suka ce ya yi su'ul adabi, yan ɗariƙa kuma kowa ya san maki ba mutumin da suka fi tsana a cikin matasan malamai shine Malam Lawan Triumph. Mai biyo masa baya ni ne. Da haka duk abin da su faɗa akan malam Lawan ko akan mu ba za a yadda ba, an san sharri ne da ƙarya. Ba wata ƙuri'a da aka ya fito yana cewa wai an yi ƙuri'a, ka ji makarici. Warewa suka rubuta malam Lawan ya yi su'ul adabi wai a kai shi kotu. Mu ma muka ware muka ce malam Lawan bai yi su'ul adabi ba. Kuma ma muke karawa da ƙalubale a cikin su yan akwai wani wanda yake cin ya haifu a ilimi, ya zo su zauna a haska da gaban hukuma su tattauna da malam Lawan ya tabbatar mai yayi su'ul adabi in ya isa. Ba wanda zai iya.
Kawai so suke wai su haɗa baki su amfani da yawa a hukunta Malam Lawan kawai saboda karatun Jawahirul Ma'ani. Kamata ya ku biyo a ruwan sanyi, ni kaɗai muka samu zan ce Malam Lawan a daina ba su wuta haka, ya isa, ya isa, ya isa. Dala mun gane? To sai zo wannan mutumin ya zo yana faɗa. To a cikin abin da ya faɗa, wai sai ya ce mutane 23 wanda suke tare da Annabi, mutane 13 wanda suke tare da Malam Lawan. A cikin mutanen na farashin kunyaye akwai Dr. Bashir Ali Umar. Dr. Bashir Ali Umar mahaddacin Alƙur'ani ne, sannan digiri yayi a PhD sa a Jami'atul Islamiyya ta Madina ya samu. Digirin farko first class, na biyu first class, na uku second class. Dr. Bashir injiniya ne, ya iya turanci na yankan shakku, amma ya kalli wannan mutumin ya raba shi da Annabi ya haɗa shi da Malam. To thank God, abin da musa muka gode Allah, inda Malam Lawan din yake a nan Annabi yake. Su kuma inda suke din babu annabin, su ce nasu kuma ya fi Qur'ani masu 6,000. Dala suna kishin Annabi za su yi wannan? Manzon Allah bai maulidi ba, sahabbai bisi ba, tabi'ai bisi ba, sai Imam Malik, Imam Shafi, Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal duk bisi ba. Sun kirkiro sun ce duk wanda baya maulidi, akwai wani malamin su ma da ya ce wai bai da imani. Kun kasance kuna son Allah, to ku bi manzon Allah. In sun isa suna ƙaunar manzon Allah, su zo mu bi manzon Allah. Mu mun yadda a rabu da Ibn Taymiyya, a rabu da Ibn al-Qayyim, a rabu da Ibn Kathir, a rabu da duk malamin da su Albani su waye, su ma su rabu da Tijjani, su rabu da Inyasi, su rabu da kaza, su rabu da kaza in sun isa. Wallahi ba za su taɓa yadda ba, ba za su taɓa yadda ba. Naka mu ba wanda zai zo mana addini wai da cewa ka ce wai ka mutu ka ce ka gamu da Annabi. Abubakar bai taɓa faɗa ba, Umar bai taɓa faɗa ba, Uthman bai taɓa faɗa, kai ka zo ka faɗa. To mu a wajen mu kai maƙaryaci ne. In ka faɗi wannan kai maƙaryaci ne. Sannan ka zo ka ce mana sai mun yi addini da fahimtar wani. A'a, mu dai Allah ya ce, Annabi ya ce, sahabbai sun ce, kuma Qur'ani ne ya gaya mana haka. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula. Kaga an ce mu Allah manzo Allah ko wani gurin sai ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Duk wanda yake saba manzo Allah sallama bayan shari'a ta bayyana masa, ya bi hanyar da ba mu'mini suke bi ba. Dan Allah lokacin da Qur'ani yake sauka su waye mu'mine? Kaga wa yattabi ghayra sabilil mu'minina wa yattabi ghayra sabilis sahaba. In yi wannan nuwallahi ma tawalla, za mu jibinta masa abin da ya jibinta wa kansa, wa nuslihi jahannama, za mu shigar da shi wutar jahannama, wa sa'at masira, makoma ta mu nan ita ce wutar jahannama. Kuma in dai akwai ɗan ɗariƙar da ya yadda ni maƙiyin Annabi ne, in ya isa ya nassanta sunana ya ce min maƙiyin Annabi ne, ya ga yadda za mu yi da shi a kotu. Sai dai ka je kai harbin iska saboda baka da imani. Amma ni ku faɗi sunan duk wanda kuke so zan faɗa in ce ɗan bid'a ne, ni ya kai ni kotu. Amma ku in kun isa wani ya nassanta sunana ko ya nassanta sunan wani Ahlus sunna ya ce na maƙiyin Annabi ne, ya ga yadda za mu ɗauke shi mu kai shi kotu, ya ga yadda al'amarin zai zama. To da haka da wannan jawaban yau ba a yi tafsiri sosai ba ko? To a nan za mu tsaya, Allah kai mu sati mai zuwa. Abinda na faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda ne kuskure Allah ya mana afwa. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.